Wannan shine bututun mai mafi girma a jamhuriyar Nijar da ya tafi zuwa ƙasar Benin, kuma bututun man yana ɗauke da manya-manyan abubuwa masu matuƙar mahimmanci. An daɗe dai ana aiki da wannan bututun mai, sai dai kuma a yanzu an fara samun takun saƙa tsakanin jamhuriyar Nijar ɗin da Benin ɗin. Inda ba ku manta ba, Benin ɗin ta yi gargaɗin cewa wasu kaya irin na masarufi da wasu abubuwa ba za su shigowa Nijar ba ta iyakarta, sai dai kuma hakan bai sa an yanke alaƙa tsakanin Nijar ɗin ba da ƙasar ta Benin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon bidiyo a wannan tasha tamu mai albarka. Idan yanzu kuka fara zuwa, ku daure ku danna alamar subscribe, ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Wani dogon bututun mai kenan wanda ya ratsa jamhuriyar Nijar da kuma zuwa Benin, wanda kuma masu itifaki da kuma nazari kan al'amuran yau da kullum suka bayyana shi da cewa shine bututun mai mafi girma a nahiyar Afirka. Wannan dai bututun mai mallakin jamhuriyar Nijar ne, kuma shine ya shiga har ƙasar Benin. Sannan kuma ana ganin jamhuriyar Nijar, duk da wasu na mata kallon ƙaramar ƙasa, jamhuriyar Nijar ɗin na da wasu abubuwa na ban mamaki da za a iya cewa wasu ƙasashen Afirka ma ba su da su. Sai dai kuma jamhuriyar Nijar ɗin tana samun ƙalubale ne tun bayan kifar da gwamnatin Muhammad Bazoum. Ya zuwa yanzu dai ana ganin cewa ana fatan alaƙa za ta dawo sabuwa tsakanin Benin ɗin da Nijar, duk da yake dai ƙoƙarin yanke alaƙa da aka yi tun bayan kifar da gwamnatin Bazoum a lokacin da ƙungiyar ECOWAS ta ƙaƙaba ma Nijar ɗin takunkumi. Wasu daga cikin ƙasashen da ke goyon bayan ECOWAS ɗin, musamman ma da suke ƙarƙashin mulkin mallakar ƙasar Faransa, suna ci gaba da goya ma wato ECOWAS ɗin da kuma Faransa baya wajen kyamatan Nijar ɗin. Sai dai kuma ana yaba ma ƙasashen Mali, Burkina Faso da Nijar ɗin yanzu haka suke haɗin gwiwa a tsakaninsu. Ku tafka muhawara, ku faɗa mana ra'ayinku a kai. Wasalamu alaikum wa rahmatullah.